Majalisi mun ce a wannan yammaci na ranar Talata, daren Laraba, yau 22 ga watan Jumada Thani, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan 4 miladiya ta 2014. A wannan majalisi da muke karatu a cikin littafi mai suna Adda'u wa Dawa, ko kuma Al-Jawabu Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i shafi, na al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, wanda wannan shine majalisun mu darasin mu na 47 a jerin gwanon majalisar mu, kuma wannan shine na 224. Gabanin mu shiga karatu, akwai kaɗan daga cikin tambayoyi da za mu ansa. Akwai wanda yana cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah." Ya ce, shin ya halatta namiji ya koyi ɗinkin mata domin ya riƙe shi a matsayin sana'a? Sai ya ce saboda yanayin ɗinkin su a yau, kasancewarsa matsatse da kuma yanayin yadda za a auna ita mai buƙatar ɗinki da irin wanda take so. To shi ita sana'ar ɗinki ba haramun ba ce a karan kanta, sai dai idan mutum ya so ya yi abin da yake haramun ne a cikinta, kamar kowace irin sana'a da Allah ta'ala ya halatta wa mutum ya yi domin ya nemi abinci. Saboda haka dan kasancewar ya ɗinka kayan mata ba shine haramun ba, sai dai idan zai ɗinka kayan da yake haramun mace ta shi, wato shigar da yake haramun mace ta yi irin ta, kamar yadda zai ke cewa matsatsin kaya, ya kasance sana'arsa shine ɗinka wa 'yan mata irin waɗannan kaya matsatsu, za su riƙa sawa suna fita da shi cikin jama'a, wanda sanin kowa ne cewa wannan ya saba wa koyarwar da addinin musulunci. Idan irin wannan zai riƙa yi, to kaga wannan shine zai haramta sana'ar, ba wai dan ita sana'ar tana haramu a karan kanta ba. Amma zai kiyaye kasance yana yin abin da yake daidai, wacce duk za ta zo ya dube ta ga cewa budurwa ce, za ta yi shiga ce mata ɗinki matsatse wanda ya ga cewa a ko kuma ya mata ɗinki wanda yake shara-shara, ko kuma wani irin ɗinki dai wanda ya saba wa a shari'a ta addinin musulunci, to a nan sai ya ce ba zai yi ba, ba sana'a sa bace ya yi irin wannan. Wanda kiyaye wannan, babu abin da zai hana ya yi ɗinkin mata, ba wai hanawa aka yi ba. Wajen aunawa ma ba lallai ne ya auna ba. Yawanci wani lokaci matan sukan kawo rigunan da suke so a kiyasin su, saboda haka ba wai sharaɗi ba ne sai ya auna mace. Da haka sai ya guji abin da yake haramun ne. Wannan kuma yana tambaya ne yake cewa, "Assalamu alaikum, wani kasuwanci nake yi, idan mutum yana da buƙatar wani abu kuma bai da kuɗi, ya halatta mu sayo mashi mu ɗora masa riba a kai, in ya tashi ya biya?" Sannan ya ce na biyu kuma, ya halatta mutum ya kawo wasu kuɗi a cika a sai masa abin da yake so, kuma a fidda ribar ga abin da aka cika mishi? To dangane da tambayar farko, game da tambayar farko, idan mutum yana son wani abu ka sayo ka sayar mishi, wannan ba laifi ba ne. Ka sayo ka sayar mishi, da ka sayar mishi a bashi. In za ka sayar masa, to ganin dama ka ne ka ɗora masa riba ka bashi, ka sayar masa yadda ka saya. In ka ga dama ma ka sayar masa ƙasa da yadda ka saya. Wannan duk zaɓin ka ne, duk wanda kai ba a haramta maka ba. Matuƙar dai da kuɗin ka je ka sayo, to kana da damar ka ci ribar abin da ka saya. Haka in ba ya da abu ya zo ce yana so, ka ce to shi kenan zan sayo in sayar maka bashi, ka je ka sayo ka sayar masa, babu komai dan ka ci riba akan wannan. Amma lamba ta biyu, cewa ya kawo wani kuɗinsa a cika kuma ka sayo kuma ka ci riba a kai, wannan bai kamata Ko kuma ka ci ribar abin da baka da zaman ɗinsa, wato in baka da hasararsa, wanda inda zai samu wata matsala kai ba kai hasara ba, to wannan ribar ma da za a samu akan abin nan, akan wannan abu ba taka bace. Ka'idar shari'a, in ka mallaki abu ta hanyar saye, ka saya, ya zama mulkin ka, sawa'un ka biya mai abun kudinsa ko baka biya ba, wannan wata matsala ce. Wanda ya an bayan ciniki ya ce ya sayar maka, ya zama naka. To wannan kana dama ka sayar, kai ma ka ga dama ka iya sayarwa hannu hannu, a kuɗi hannu, ka ga dama ka sayar bashi. Wannan da zaɓin ka ne. Ka iya sayo wani, kai ma ga shiga bashi a bashi. Shi ma kowa kamar ka ne, shi ma yana da wannan dama. In za ku kai ku 100 a haka, kai dai ka san cewa wancan na farko yana da kuɗi, kuma abin nan an sayar da shi ba a sayar da shi ba, an sace shi ne ko me ya same shi ne, kai dai za ka biya shi. Kai ma kuma ka sayar wa na biyu, ka san cewa kayan kai na gunsa, ya sayar bai sayar ba, ya ci riba bai ci riba ba, kai dai zai biya ka. Wannan babu komai. Amma in ɗauko kayan aka yi a matsayin har yanzu bai zama ciniki ba, kai na farko ba naka ba ne, na biyu ba nashi ba ne, na uku ba nashi ba ne, to babu wata riba da za ku ci a kai. Saboda haka ya danganta yadda abin kuka kulla shi. Idan mai ba da sarin nan ya ce wa na farko, gashi na baka sari, na sayar maka kaza, ya ce na saya, shi kenan ciniki ya kullu, ya zama nashi, kuma yana da dama ma ya ga dama ya je kyauta da shi, nashi ne, ba wani shi na wannan na farko ba zai hana yanzu nashi. In ya ga dama ya karyar ya sayar kasa ma da yadda na farkon ya sayar masa, wannan duk shi ta shafa, saboda sun riga sun yi ciniki. In ya ce shi ma zai bayar ba zai sayar wa da wani bashi, shi ma kayansa ne, zai iya yi. In ya sayar wa na biyu, shi ma na biyun yana iya haka har zuwa iya inda za su riƙe. Matuƙar dai ciniki ne ake yi, na farko da na biyu ciniki suka yi, na biyu da na uku ciniki suka yi, wannan babu komai. Amma in kawai ɗaukar kayan aka yi ta yadda inda za a sace kayan kowa zai ce ba ruwansa, ko kayan zai samu matsala kowa zai ce ba ruwansa, to kaga bai kamata a ce sun ci wannan ribar ba. So ya danganta da yadda su suka yi abu. Idan harka ce ta ciniki, ka sayar masa ya karɓa akan ya saya, amma a bashi ya saya, nashi ne, shi ba na da damar ya ba wani bashi. Wannan ba shari'a ba za ta hana wannan. Idan mutum ya yi satar amsa ya ci jarabawa har ya nemi aiki da wannan result ɗin, to yaya matsayin albashin da yake karɓa yana ci? To idan ya sata amsa ya ci jarabawa, ya nuna bai san abun ba. In za a ba shi aiki a matsayin mai misali a ɗauke shi malamin makaranta, larabcin ba, da sata ansa ya ci, ya je aka ɗauke shi a matsayin malamin arabiya, kana ga zai koyar da arabiyar? So kaga haramun zai ci, saboda abin da yake riƙe da shi ko abin da ya amfani da shi har aka ɗauke shi shaidar zurci, shaida ce ta zur, ba shaidar gaskiya ba ce, ta ƙarya ce. To kaga abin da zai biyo baya ko abin da za a gina akan wannan shaida shi ma ƙarya ce, shi ma batil ne, ɓarna ce. Amma idan misali ya san abin, tsautsayi dai ta sa ya yi sata hansa, amma ya san abin, in ya zo aka ba shi koyarwa, ya iya abin da aka ce koyar, in Arabic din ne, ya iya nahau, ya iya balaga, ya iya sarhu, ƙwararre ne, amma kuma dai ya sata ansa a baya. To kaga aka ba shi koyar da nahau ko balaga ko arudi ko waye dai, yana koyarwa yadda kowa ya kamata ya koyar wanda ya iya ma abin. Saboda haka aka biya shi akan wannan, ya ci halal, saboda ya koyar da abin da aka abin nan. Saboda haka ya danganta da ita waccan sata ansa, laifinta yana nan daban, laifin sata ansa yana nan daban, wannan kuma koyarwar da ya yi an biya shi ne akan abin da ya koyar, wannan shi kuma daban. Amma galibi wanda zaka ga yayi sata ansa da wuya ne kuma ka same shi ya sa abin da yake yi. Wanda ya ce ina son ƙarin bayani dangane da hadisin da ya ce fitina za ta fito daga gabas Da kuma hadisin da yake cewa fitina za ta fito daga Najd, kuma a nan ƙahon shaidan zai fito. To malam, wace ce, wato wace Najd ake nufi? Sannan kuma wane ne wannan ƙahon shaidan ɗin? Saboda wasu suna danganta hakan ga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab. To wannan aikin 'yan bida'a ne domin su kushe wa da'awar sunna, da'awa ta tauhidi, domin su bata mata suna. Sai su ɗauko hadisi da ya magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna gabas, ya ce min hahuna takhruju fitan wa yakhruju qarnu shaitan. Sai su ce Najd ɗin da ake magana ko gabas ɗin da ake magana ana nufin Najd. Shi kuma Muhammad ibn Abdul Wahhab a Najd aka haife shi, don haka shine fitinar, shine kahon shaidan ɗin. Saboda haka abin da ya zo da shi sharri ne, fitina ce. Yan bida'a sun yi ta wannan, ta rubuta wannan a littattafansu yayin da shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ɗin ya bayyana, suka ce shi ake nufi da hadisin, tare da cewa wannan hadisi tun kafin Muhammad ibn Abdul Wahhab ya bayyana malamai sun yi sharhinsa, sun faɗi manufar hadisin da abin da yake nufi. Don haka wata sabuwar ma'ana ce su yanzu suka ƙirƙiro ta domin su yaƙi da'awar sunna. Amma dai hadisin ai yana nan gabanin bayyanar Muhammad ibn Abdul Wahhab, sai a ƙarni na 11 bayyana, wato bayan wajen shekara 1000 da wannan hadisi da faɗar hadisin. To kafin wannan lokaci malamai ba su yi sharhinsa, malamai sun sharhinsa. Me suka ce? Duk malaman da suka yi wannan sharhin wannan hadisi suna magana, sun ce ana magana ne akan Iraq, saboda wasu ruwayoyi sun zo sun nassanta Iraq. Akwai ruwayar Ibn Umar a cikin Al-Mu'jamul Kabir na Tabarani, akwai a cikin littafin Musnad al-Imam Ahmad ruwayar Abdullahi Ibn Umar, akwai hadisi a cikin Sahih Muslim, hadisin Salim daga babansa Abdullah daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda yake cewa ya ahlal Iraq, ma as'alakum 'anil kabir, ma as'alakum 'anis saghira wa arkabakum lil kabira. Yake cewa ya ku mutanen Iraq, kun fiye tambaya akan yan ƙananan abubuwa, amma kuma ga ku da yin manya-manyan laifuffuka. Wato za ku riƙa manyan laifuka, amma kun zo ba ku tambaye laifuka manya da kuke yi ba, sai dai ku tambaye wasu abu ƙanana. Ce na ji babana Abdullahi Ibn Umar yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hahuna takhrujul fitan, inna hahuna takhrujul fitan wa tahiju takhrujul fitan waz zalazil wa minha yakhruju qarnu shaytan. Yace na ji babana yana cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama, babansa Abdullahi Ibn Umar, ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna gabas, tun yana magana da mutanen Iraq. Ya ce na ji daman babana ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga nan ne fitintunu za su riƙa fitowa, rigingimu za su riƙa bayyana. Kaga Salim ibn Abdullahi Ibn Umar yana gaya wa mutanen Iraki domin ya nuna musu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana cewa ku za ku riƙa fito da wasu fitintunu wanda mutane ba san su ba. Shi yasa a cikin Mu'jamul Kabir, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a Allahumma barik fi muddina, fi yamanina wa fi madinatina wa fi shamina, sai wasu suka ce wa fi iraqina ya Rasulullah. Sai ya ce min ha huna yakhruju qarnu shaytan. Wannan cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafin Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam a ruwayu da yawa ya bayyana. A 'yan Shi'a cewa suka yi ma a wannan karnin shaitan ko kuma wannan mahudar fitinar Aisha ake nufi. 'Yan Shi'a su Aisha suka dan wannan shi da ɗabi'ar ɗan bida'a. Saboda a wasu ruwayoyin ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fito daga gidan Aisha, sai ya nuna wajejen gidan, fa ashara nahwa maskani Aisha, ko fa ashara maskana Aisha, fa qala minha huna.
Ya khuruju qarnu shaytan, sai suka ce gidan Aisha ake nufi, saboda haka ita ce qarnu shaytan, ita ce kahon shaytan, ita ce fitinar. Ɗan Shi'a haka suka faɗo rabin nan. Ko wannan mai littafin nan sun mata daitu, abinda ya rubuta kenan. So yan biɗa sun jima suna ɗaukan hadisin su ɗora shi kan wasu mutanen kirki, amma malamai da suka yi sharhin hadisin kamar irin al-Khattabi a cikin littafin Ma'alimus Sunan, kamar Ibn Hajar cikin Fathul Bari, kamar Al-Qastallani a cikin littafin sa Irshadus Sari, da sauran malamai da dama da suka yi sharhin hadisin duk sun yi nassi akan cewa Iraki ake magana. Kuma ga wanda ya karanta tarihi zai kula cewa galibin fitintunun da suka yi ta bayyana a musulunci duk maɓuɓɓugarsu daga Iraki ne, kuma har yanzu za ka ga cewa Iraki cike take da fitintunu, maɓuɓɓugarsu daga Iraki ne. Wanda ya kashe Sayyidina Umar, Abu Lu'lu'atul Majusi, daga ina yake? Daga Kufa yake. Kufa cikin ina take? A Iraki. Waɗanda suka kashe Sayyidina Uthman, daga ina fitinar su ta fara? Ta fara ne daga Kufa da Basra. Kufa da Basra ina suke? A Iraki suke. Ta fantsama har zuwa Masar, wanda da ƙarshe ta bayu zuwa ga kashe Sayyidina Uthman. Sayyidina Ali yaƙinsa da Muawiya mutanen Shaba, ina aka yi shi? A Iraki. Siffin a Iraki aka yi ta. Mawqi'atul Jamal a Iraki aka yi ta, tsakanin rundunar Aisha da kuma rundunar Sayyidina Ali, a Iraki aka yi ta. Sannan za mu ga Khawarij, mawqi'atun Nahrawan, da Sayyidina Ali da sojojinsa da na Khawarij, a ina aka yi Nahrawan? A Iraki ne. To haka nan za mu yi ta, za ka bi tarihi haka za ka yi ta samu a Iraki fitintunu suka yi ta bayyana, suka yi ta fita, suka yi ta fita, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata. Kuma wannan ba yana nufin alheri ba zai fito ba, dan ya ce daga can ne fitina za ta fito, ba yana nufin cewa duk wani abin da ya fito daga nan fitina ba ne. A'a, an yi manya-manyan malamai su Imamu Ahmad, su Abu Hanifa. Yanzu ka ce Abu Hanifa da Imamu Ahmad fitina ne? Daga Iraki suke, mutanen Bagdaza ne. Haka an yi manya-manyan malamai jima-jima, don wancan lokacin Bagdada ma zama hadaratul ilm. Da wuya ka karanta tarihin wani malami da ya yi fice ka ji cewa a yawace-yawacen neman iliminsa bai shiga Bagadaza ba, bai shiga Iraki ba. Galibi malaman da suka yi fice sai da suka je Iraki. To kaga faɗar cewa fitina za ta fito a can ba wai shi yake nuna cewa babu alheri ba. Ana dai bayanin cewa fitinar za ta samu daga can, ko da ko alherin yana da yawa ma. Haka wannan shine abin da ake nufi. Malamai sun yi maganganu akan wannan, sun kuma yi raddi ga 'yan bida'a akan wannan. Mutum ya duba akwai littafin Siyanatul Insan an waswasati Sheikh Dahlan na Muhammad Bashir Sahsawani, yayi magana akan wannan. Abin nan Da'awul Munawi'in na Dr. Abdul Aziz Abdul Latif, shi ba ya magana akan wannan. Akwai littafi ma da wani wanda ake kira wani mutumin Pakistan ne, ya rasu da jimawa, ya yi littafi kan sharhin wannan hadisi, sunan shi Akmalul Bayan fi sharhi hadisi Najd Qarni Shaitan, inda ya kawo maganganun malamai da suka yi a baya, malamai na Allah, da fassarar da suka yi da bayanin da suka yi. Kalmar Najd tana nufin guri mai tudu, sabanin alghaur, alghaur guri mai kwari. Kuma ita Najd, wato Iraki, jihar Iraq, ga mutanen Madina a gabas take, wanda zai nuna jihar ko ɓangaren da Iraki take in a Madina yake to gabas zai nuna, gabas zai nuna. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna gabas. Shi yasa a wasu hadisin yazo yana cewa fa ashara nahwa al-mashriq, ya nuna gabas. A wancan lokacin ma babu a kalmar Najd da ake faɗa wa gabashin ƙasar Saudiya, a wancan lokacin ba a gaya mata ma da wannan sunan. Amma za mu ga a cikin hadisan sahabbai sun ce wa fi najdina. A wancan lokacin kuma ita shi wannan yankin da aka haifi Muhammad ibn Abdul Wahhab ba a kiran shi Najd. Inda aka kira Najd shine Najdul Iraq. Haka wannan shine duk bayanan da malamai suka yi, hatta masu littafin al-qamus wanda suke yin qamus na Larabci kamar Lisanul Arab, Lisanul Arab na Ibn Manzur, shi ma haka ya fassara Najd ɗin cewa Najdul Iraq.
Najdul Iraq, domin Najd yana nufin guri wanda yake murtafe, wanda yake da tudu. Sannan wannan gurin, wannan Iraki a gabashin Madina take, wanda yake Madina in zai nuna Iraq to gabas zai nuna. Ina ga mu dakata haka nan don mu samu mu yi karatu. To ai ban kula ba. Malam ya ce ya ci gaba da kawo mana hadisi na mafarkin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi da abubuwan da Allah ta'ala ya nuna masa a cikin wannan mafarkin na mutane daban-daban da ake yi musu azaba da irin nau'in azabar da ake musu. Hadisin Samura ibn Jundub da yake cikin Sahih Bukhari. A wancan darasin mun ji irin wanda Allah ta'ala ya nuna wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama a wannan tafiya wanda ya yi ta cikin dare a mafarki na mutane iri-iri da ake musu azaba. Mutum na farko da suka fara iskewa wani ne a kishingide da wani a tsaye a kansa da dutse, yana ta rotsa masa dutsen na a kansa. Duk sanda ya rotsa masa kan dutsen ya gangara ya tafi, kafin ya ɗauko dutsen kan ya koma ya liƙe, ya koma garau yadda yake, sannan ya dawo ya sake rotsa masa. Haka yake ta yi. Annabi ya yi tambaya, mala'ikun da suke tare da shi suka ce ya haƙuri a daidai zuwa lokacin ba shi ansa bai yi ba. Aka tafi suka ga wani shi kuma a kishingide, wani tsaye a kansa da ƙarfe, wato yana riƙe da ƙugiya ta ƙarfe, ya sa masa a bakinsa ya ainihin farka masa kumatunsa har kunne, ya sa a hancinsa ya farka masa har kunne har ƙeya, sannan ya sa idansa ya farka masa har ƙeya. Shi ma ya tambaya wannan fa, wato in yayi dama kafin ya koma hagu, nan ma yayi kafin ya gama da hagu, dama ta yi lafiya ta koma yadda take ta liƙe, sannan ya dawo daman. Haka yake ta yi masa. Shi ma annabi ya tambaya, mala'iku suka ce dai ɗan ya haƙuri a je zuwa. Ya je ya samu wasu mata da maza tsirara a cikin wani abu mai kamar tanderu, ƙasa ana ta rura wuta, ana ta musu azaba, suna ta kururuwa suna ihu. Annabi ya tambaya su wane ne, aka ce ya yi haƙuri a je zuwa. Aka je aka nuna masa wani nahar ahmar mithlud dam, wata ƙorama jajawur kamar jini, a ciki kuma ga wani yana ninkaya. Idan ya yi ninkaya ya zo bakin gabar wannan ƙorama, a gurin kuma akwai wani tsaye da duwar watsu, sai ya buɗe bakinsa, sai wannan ya jefa wani dutse a cikin bakin, sai ya juya ya koma cikin wannan jar ƙorama yana ninkaya, sannan ya kuma dawowa ya kuma wangala bakinsa, shi kuma ya sake jefa masa wannan dutsen. Haka suke ta yi. Annabi ya tambaya a gaya masa waye wannan, mala'iku suka ce mu dai je zuwa, lokaci bai yi ba. Suka zo suka ga wani mutum mara kyan gani mai munin gaske, yana zaune yana rura wuta. Annabi ya ce da su waye wannan? Suka ce intalik intalik, kai dai mu je kawai. Suka zo wata abin nan, wani dausayi wanda yake cike da itatuwa koraye, ga furanni nan kala-kala, sannan ga wani mutum tsaye dogo. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ga wasu yara da dama a gabansa, ya tambaya wannan kuma wane ne, su kuma waɗannan su wane ne? Mala'iku suka ce da shi intalik intalik, kai dai mu je. Suka je ga wata gona wacce ke cike da itatuwa. A nan aka ce da shi ya taka ya shiga wani birni, birnin da aka gina shi da zinari, wato tubali na zinari da azurfa. Ya zo ƙofar birnin, suka nemi a buɗe, aka buɗe musu, suka shiga, sai suka ga wasu mutane rabinsu da kyau, kyan ya isa, sannan kuma rabinsu da muni, munin ya kai matuƙa. Sai aka ce da su su je su fada wata ƙorama da aka nuna musu, suka je suka fada, Sai ga su sun dawo, wannan munin da suke da shi ya tafi. Sai ya tambaya kuma waɗannan fa? Sai aka ce da shi wannan da wancan gidan da kake hangowa gidanka ne a aljanna. Ya nemi ya shiga, aka ce ba yanzu ba, sai bayan ka mutu. Amma al'an fala wa anta dakhiluhu, yanzu dai ba ka shiga ba, amma dai nan gaba ka shiga. To shine ƙarshe yake cewa qultu lahumu fa inni ra'aytu منذ al-laylata ajaban. Sai yake ce musu ni a daren nan fa na yi ta ganin abubuwan masu ban mamaki. Fa ma hadha allazi ra'aytu, menene wannan abin da na gani? Qala ama inna sanukhbiruka, kace to za mu gaya maka ko menene. Wato bayan an tattara tambayoyin yanzu a bashi ansa filla filla, daki daki. Amma ar-rajulu al-awwal alladhi ataita alayhi yuthlaghu ra'suhu bil hajari, amma mutum na farko wanda ka iske ana kwankwatsa kansa da dutse, fa innahu ar-rajulu alladhi ya'khudhu al-qur'ana fayarfuduhu ko fayarfiduhu. Mutum shine mutumin da yake karantar alqur'ani amma yayi watsi da shi, wa yanamu anis salati al-maktuba, yayi bacci ba tare da yayi sallar farilla ba, yayi bacci ya bar sallar farilla. Wato wannan shine mutum na farko da ka gani ɗin nan ana ta rotsa kansa, wani a tsaye a kansa da dutse ƙato yana buga masa akai, yana rotsa masa kai, ya tafi dutsen ya gangara kafin ya je ya ɗauko dutsen ya dawo kan ya koma ya ture yadda yake, sannan ya dawo ya kuma wato rotsa masa kai. Shine aka ce to wannan mutumin da Allah ta'ala ya bashi ilimin alƙur'ani ne, amma kuma yana wasarere da shi, baya aiki da abin da ya kunsa. Wannan fayarfiduhu shine ya bar karanta shi, ya bar ainihin ilimin da yake cikinsa, ya riƙa watsi da wajabcin da Allah ta'ala ya yi bayani a cikinsa, wato ya daina aiki da alƙur'ani. Shi yasa a wata ruwaya ce fa yanamu an salatin laili wala ya'malu, amma fa huwa rajulun allamahu alquran fa yanamu an salatin laili wala ya'malu bihi bin nahar. Shine mutumin da Allah ta'ala zai bashi alqur'ani, ya sanar da shi alqur'ani, amma ya riƙa yin bacci ba tare da yayi sallar dare ba. Sallar dare a nan ita ce wannan ruwaya ta fassara. Wa yanamu anis salatil maktuba, ba wai qiyamul layli ba. Inda qiyamul layli ake nufi sai ya zama na kenan duk wani wanda yake da hadda alqur'ani wajibi sai yayi qiyamul layli, wanda kuma wannan babu wanda ya taba faɗa cikin malamai cewa duk mai haddar alqur'ani sai wajibi ne akan sai qiyamul layli. Qiyamul layli sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama wanda ake kwadaitarwa a yi, amma ba wajibi bace, ba ta cikin wajibai. To haka da ka ɗauki faya namu anil salatin layli a matsayin qiyamul layli, to da sai ya zama wajibi, tunda in har za a yi mutum azaba akan ya bar abu, to ya nuna abin wajibi ne. So haka wannan ruwaya ta fassara waccan ruwayar, dukkaninsu suna cikin Sahihul Bukhari, dukkaninsu akwai ruwayar Jarir, akwai ruwayar Abu Hazim, dukkaninsu suna fassara juna. To ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana bashi alqur'ani, wato yana ya karanci alqur'ani amma kuma yana watsi da shi. Wa yanamu anis salatil maktuba. To shine wannan wasu sai suka fahimci kamar ana nufin mutumin da ya haddace Qur'ani ya manta shi ake kwankwatsa kansa. Wannan kuskuren fahimta ne. Hadisin ma a ciki ya bayyana me ake nufi. Har aka bayyana cewa aiki da alqur'ani ne baya yi, wala ya'malu bihi bin nahar, baya aiki da shi. Amma dangane da mantuwa, wannan babu wani wanda yake karanta alqur'ani baya mantawa. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukarwa alqur'anin, Allah cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah, za mu karantar da kai ba za ka manta ba sai abin da Allah ya ga dama. Shi yasa wani lokuta yakan ce rahimallahu fulan ko rahimallahu abdan zakkarani ayata kaza kuntu unsituha. Allah ya ji kanwa ne ya tunatar da ni wata aya da an mantar da ni ita. To kaga in ka ce wanda ya karanta aya ya manta ana masa azaba, ko kuma karanta aya a manta babban zunubi ne, to kaga babu ya zaka yi da irin wannan a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya tuna min wata ayar da aka mantar da ni. Akwai sanda yayi sallah A cikin sallah ɗin wajen karanta wata aya sai ta rikirkice, sai ba wanda ya buɗa masa. Daga baya sai yake tambaya cewa a cikin ku babu Ubay ibn Ka'ab, ya baka tuna min ba? Saboda haka ba wannan ake nufi ba. Shi yasa malamai suka yi bayani, akwai hadisai da suka zo rubabbu wanda ba su inganta ba, hadisai ne masu rauni ƙwarai da gaske, wasu ma bara gurbi ne na ƙarya wanda suke bayanin azabar da ake yi wa mutumin da ya haddace Qur'ani ya manta. Babu shakka ana buƙatar mutumin da Allah ta'ala ya bashi hadda Alƙur'ani ya tsaya ya kula da ita ta hanyar ya riƙa bita, ta hanyar ya riƙa ainihin tilawarta, kai yarda ta zube. Annabi ya kwadaitar akan haka, yace ta'ahadu hadha alquran fa innahu ashaddu tafallutan min al-ibli fi uquliha. Ku kula da wannan alqur'ani, yana saurin kubucewa sama da raƙumin da za a sa a dabaibayi. Sa raƙumi ba daidai ba a dabaibayi, yanzu nan sai ya kubuce, sai dai a gan shi can gefe yana kiwo. To Qur'ani ya fi saurin kubucewa idan ba a kula da shi ba. Haka annabi ya kwadaitar akan cewa a kula da hadda, amma babu wani hadisi sahihi da ya maganar cewa idan an manta wasu ayoyi ko an manta wasu surori za a riƙa kwankwatsa kan mutum. Wannan yana magana ne akan wanda Allah ta'ala ya bashi karatun Qur'ani amma baya aiki da shi. Hatta ma farilla ta sallah, ɗaya daga cikin rukunan musulunci, yana wasa da shi. To shine wanda ake masa wannan azabar. An keɓance azabarsa da fasa kansa saboda a nan ilimin yake, a nan ne matattaran ilimin. To tunda ya yi sakaci da wata ni'imar da Allah ya masa a gurin, bai ɗauke ta a bakin komai ya aiki da ita ba, to shine da aka keɓance gurin da azaba, ake yi wa gurin azaba domin a nan ne aka samu sakacin. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yusharsharu shidquhu ila qafahu wa minkharuhu ila qafahu wa aynuhu ila qafahu, fa innahu ar-rajulu alladhi yaghdu min baytihi fayakdhibu al-kidhbata tablughu al-afaq. Yace amma mutumin da ka zo ka iski ana ainihin tsaga masa, wato ana tsaga masa kumatunsa har zuwa ƙeyarsa, da hancinsa har zuwa ƙeyarsa, idansa har zuwa ƙeyarsa, ya ce fa innahu ar-rajulu yaghdu min baiti, shine mutumin da sassafe zai fita daga gida, fa yakdhibu al-kidhba tablughu al-afaq, ya sharara wata ƙarya da za ta gama duniya. Wato ƙarya zai fita da sassafe, amma sana'arsa shine zai je wata ƙarya duk ta cika duniya. Kaga wannan hadisin ya fi fitowa yanzu fili ƙarara, musamman da aka samu hanyoyin sadarwa ɗin nan. Yanzu nan wani sai ya maka ƙarya a cikin Facebook kuma ta gama duniya da ko ina ya ji, kuma ƙarya ce, kaga ta tashi hankalin mutane. Kawai a jefa a ce ana fitina a gu kaza kuma ƙarya ne, ko a ce wani ya mutu, wani ya mutu. Haka kwanaki aka yi ta yaɗa wai Huzaifi ya mutu, Huzaifi ya mutu, kuma Huzaifi yana sallasa amma finna, amma an ce ya mutu, kuma duk a Facebook ne. Shi yasa wanda zai ɗauki labarin Facebook ya yaɗa gaskiya yana cikin garari. Labarin Facebook ba abin nan ba ne, abin da ka tabbatar saboda kana da wani source mai ƙarfi shikenan, amma dan kawai ka gan shi a Facebook. To wanda zai riƙa irin wannan ƙaryar shine fa wanda ake masa wannan azabar, ƙaryar da za ta gama duniya. A wancan lokacin malamai sukan yi misali da mutumin da zai zo ya yi wa annabi ƙarya. Babu shakka yi wa annabi ƙarya ba ƙaramin abu ba ne. To wanda zai wa annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ya faɗi abin da bai yi faɗa ba ya ce ya faɗa, ko ya faɗi wani aikin da bai aikata ba ya ce ya aikata. Ƙarshe mutane za su yi ta yaɗa abin a matsayin addini. Kowa ya je garinsu, ya je ƙauyensu, ya shiga jama'arsa, zai yaɗa wannan abin. Yanzu nan sai kaga ƙaryar ta yi yawo, ta shiga ko ina da ina. To kaga wannan ma abin da ƙarya ce wacce take gama duniya dandanan. In wata ƙarya ce watakila da ta shafi gidansu, ta shafe shi, ta shafi, watakila ba lalle ta yawo haka ba, amma ƙarya da ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba inda za a je ba a samu biyansa ba. To ko aka ɗauki wannan maganar, to babu shakka yanzu nan sai ta yi ta yaɗuwa.
Shi yasa za ka ga wata ƙaryar da aka yi shekara da shekaru, wata ta yi shekara 1000, amma har yanzu ana yaɗa ta. Har yanzu hadisai mawdu'a ɗin nan da muke faɗa mu ce hadisi ne na ƙarya, wani ya shekara 1000 da ƙirƙira, wani ya fi haka ma, wani tun ƙarni na 3 aka ƙirƙire shi, amma har gobe wasu suna nan suna aiki da shi. Kaga wannan ƙarya ce wacce take tablugul afaq, ko ina da ina za ta shiga. To haka nan 'yan jarida, wannan ba ƙaramin wato jan kunne ba ne ga mutumin da yake aikin jarida, sawa'un aikin jarida a gidan talabijin yake yinsa ko a gidan rediyo yake yinsa ko jarida ta rubuce, ya san cewa abin da zai faɗa, ya tabbatar da cewa abin da zai faɗa gaskiya ne, ya yi iya bakin yinsa, ko da za a samu kuskure ya zama na babu ganganci a ciki. Amma in ya sharara ƙarya yana sane ta shiga ta gama gari, to ya fa shiga cikin wannan narkon. Ka duba azaba ce ba ƙanƙanuwa ba. A sa ƙugiya a cikin bakin mutum, a farɗe masa bakinsa har ƙiya, a farɗe masa hancinsa har ƙiya, a farɗe masa idansa har ƙiya. Malamai suka ce an haɗa baki da ido da hanci saboda duk suna taimakawa wajen ƙaryar, suna taimaka masa wajen ƙaryar. Saboda haka gaba ɗaya aka haɗa su aka yi musu kuɗin goro wajen azaba. Haka wannan ba ƙaramin jan kunne ba ne ga dukkan wani ma'aikacin jarida. Yanzu da yake harkar intanet ɗin nan ta fito, kowa ma ɗan jarida ne, kowa ma ɗan jarida ne. Yanzu nan karatun nan da muke, wani yana na ya harba shi a Facebook. Saboda haka kaga ya ba da labari. Wani yana ƙasar Saudiya, wani yana China ma, yanzu nan ya samu labari. Haka yanzu aikin jarida bai takaita akan wasu mutane kaɗan ba, kusan kowa ma yanzu ɗan jarida ne. Yanzu kuma jaridan ma a nuna maka da hoto da motsi da sauti, ka ga hoton kuma hoton mai motsi, sannan a nuna maka sauti. Shi yasa yanzu abin baya ɓoyuwa, da yadda aka so a ɓoye wasu abubuwa ma ba su ɓoyu ba. Saboda da can ɗan 'yan jaridan 'yan kaɗan ne, su ma da wasu na'urori manya-manya suna fama da su niki-niki, wani gurin ba su iya shiga ba. Amma yanzu da kan wayar mutum zai latsa, zai na ga wani ya latso ya ɗauke ya hasko ni. A gani yana zaune da littafinsa amma yana to saboda haka 'yan jarida wannan ba ƙaramin wato jan kunne ba ne da tsawatarwa. Sannan ya ce wa amman rijalu wan nisa'u al'uratu alladhina hum fi mithli bina'i at-tannuri fa innahum az-zunatu waz-zawani. Ce amma mutanen da suke maza da mata tsirara, waɗanda suke cikin wani gini kamar tanderu, wato sama da faɗi ƙasa a tsuke sama da faɗi, ana ruruta wuta ta ƙasansu suna ta ihu. Annabi ya ce to waɗannan mazinata ne, mazinata ne ake musu irin wannan azaba, kuma aka sako su cikin irin wannan abun kunya, saboda suna yin wannan abin da Allah ta'ala ya haramta a ɓoye, wai ka a gansu. To yanzu Allah ta'ala ya tsiraita su, ya fito da su fili. Sannan kuma aka yi musu azaba ta ƙasa, saboda da gaɓoɓinsu na ƙasa suke laifi. Haka azaban ma sai aka yi musu irin wannan da ta dace da irin laifinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda aka babbako musu wuta ta ƙasa sai su ta ihu, su ta ƙara suna rugugi. To wannan munasaba ce da za ta samu yi ishara zuwa ga wani kilif da ake ta yawo da shi, wai rugugi da ihun 'yan wuta ne. Wasu masu bincike a ƙarƙashin ƙasa, masu haƙar ƙarƙashin ƙasa suna haƙa, suka je suka hudo bangon jahannama, sai suka ji wani zafi, suka na'urar wato da ta huda gurin, wani zafin da ba a taɓa jin irinsa ba. Suka tabbatar wannan ba zafin gurin ba ne, wani zafi ne na musamman. Daga nan kuma sai wani sauti na maza da mata ana ta kururuwa, Sautin da babu wata na'urar da za ta iya fidda shi, a yadda labarin fa yake faɗa. Ƙarshe sai da aka yi ta rarrage shi, aka yi ta rarrage ƙarfinsa, aka yi ta rarrage ƙarfinsa da wasu na'urori, sannan ya iya fitowa. Shi kenan aka sake shi bayan da an ɓoye shi. Wata jarida a ƙasar Turai ta buga labarin, kuma daga baya har ya bayyana. Shi kenan wasu daga cikin malamai na musulmi sai suka yadda cewa eh, gashi an gano ashe akwai, lalle akwai azabar kabari, tun da gashi wasu a ƙasar Rasha, su Azakov shine shugaban binciken, wai shi Azakov shine shugaban tim ɗin da suke binciken, shine ya jagoranci tim ɗin, kuma aka ga aka samu wannan. Har ma wata coci suka yi hujja da wannan akan abin da ya zo a cikin littafinsu, a cikin Old Testament, a cikin Attaura, na cewa wutar jahannama a ƙasa take. Suka ce to ga hujja ta bayyana da take tabbatar da wannan. Mu ma daga cikin malamanmu kamar irin su Abdulmajid Zindani na ƙasar Yaman, shi ma ya ɗauka aka riƙa bazawa, kuma har aka samu kuma daga cikin mu ma nan malamanmu dai wasu ma don aka yadda. To alal haƙiƙa wannan abu ne da bai kamata musulmi ya yadda ba, bai kamata ba, bai kamata ba. Na farko, kana da nasussuka da Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suka nuna cewa babu wanda zai ji yake jin azabar da ake yi wa kabari sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dabbobi. Waɗannan su kaɗai ne, amma al'insu wal jin athqalain ba sa ji, ba sa ji. Wannan shine abin da ya tabbata a hadisai da dama, hadisin Jabir, hadisin Anas, hadisin Thabit, Zaid ibn Thabit, duk sun bayyana wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama da yake ba mu labari, in an binne mutum a kabari, idan mumini ne gashi gashi za a yi masa tambayoyi ya ansa, a nuna masa gidansa na aljanna wanda idan alkiyama ta tashi zai shiga. Ce amma in kafiri ne ko munafiki aka tambaye shi waye annabin ka, waye ubangijin ka, waye annabin ka, waye littafin ka, zai ce la adri, la adri, ha ha, la adri, la daraita wa la talaita. Ya ce bai sani ba. Su buga masa wata guduma aka, fa yasrakhu sarkhatan wa fa yasihu sayhatan yasma'uha kullu shay'in illa al-insu wal jin. Ce yayi wani ƙara in suka dake shi da gudumar da kowa zai ji in banda mutum da aljan. Annabi ce sai mutum ne da aljan ba za su ji ba. Haka nan hadisin Jabir lokacin da yake gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam marra bi nakhli bani bi nakhlin li bani Najjar, ya shiga wani gona ta Banu Najjar, kabilar Banu Najjar a Madina, sai ya fito a tsorace. Fa kharaja fazi'an mufzi'an, ya fito a tsorace a firgice, yake cewa su waye aka binne ana? Aka ce ai wasu mutane ne a jahiliya aka binne su. Annabi ya ce laula an tadafanu la da'awtu Allah an yusmi'akum min azab al-qabr ma asma'ani. Ba dan kada ku daina zuwa makabarta kai matattunku ba, da sai in roki Allah kuma ajiyar da ku irin abin da nake ji na waɗanda ake wa azabar kabari. Kaga wannan khususiya ce ta Annabi. Sahabbansa ma ba su ji ba, bare kaza wani aza aza kop. Sahabban Annabi ma ba su ji ba, ba su ji ba. Amma yanzu a daƙa yawo abu ana sa maka sai ka ce baka san technology na duniya ba. Dan an haɗa sauti wani hayaniya hayaniya wannan sama da haka ma sai a haɗa. Wanda dai ya san sauti yanzu ko a nan Katsina ko su Malam Abdullahi sai su haɗa maka irin wannan sautin. A ce da wannan zaka yadda. Annabi ya ce banda mutum da aljan ba sa ji, sai shi kadai a cikin mutane Allah ya ware. Ko na karanta hadisin gawa idan aka ɗauke ta, idan saliha ce, idan gawar ta ƙwarai ce, za ta riƙa ƙaddimuni ƙaddimuni, a yi maza a kai ni, a yi maza a kai ni.
Saboda irin bishara da aka yi masa lokacin mutuwarsa, sauri yake a raba shi da wannan makarar, a kai shi gidansa da zai sha ni'ima. Amma idan ba saliha bace, Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ba saliha bace, zai riƙa cewa ya wailaha aina tazhabuna biha, ya wailaha, ya kai cansa, ya kai cansa, ina za ku kai shi, ina za ku kai shi. Annabi ya ce kowa zai ji amma banda mutum da aljan. Haka wannan harka ce ta gaibu. A cewa wani Yahuda ya je ya huɗu abin nan. Sannan idan wutar a ƙasan ƙasa can ƙasa take, a fa labarin cewa aka yi sun yi haƙa kilomita 14. Kilomita 14 haka ƙure ƙasa ta farko, ka ƙure ta biyu, ka ƙure ta uku, ka je har ƙasa ta bakwai. Ƙasa bakwai ne. Allahu allazi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Su ma bakwai ne kamar ƙasa, su ma kwatankwacin sama ne. Tafiya daga ƙasa zuwa sama ta farko, bangon sama ta farko zuwa bangon sama, tafiya shekara 500 ce. To a ce wasu wani tim wai sun sa na'urar su wai sun haƙo kilomita 14, kuma shikenan sun taɓo jahannama. Kuma kai ka yadda har ka ɗauka wannan wani abu ne da za ka yayata. Su can suna nan suna maka dariya, ce ashe ku haka ma kuka gina addinin, ashe ƙarya kuke gina addinin akai, gashi mun yi ƙarya kuna hujja da ita, ku zama abin izgili. Wannan ba zai yiwu ba. Rayuwar kabari rayuwa ce ta barzakh, ba irin wannan rayuwar bace, rayuwa ce ta barzakh. Saboda haka da za a binne wani a cikin kabarinsa, daga baya a je a tona shi, ba za a ga alamar ko an faffasa masa kai ba, mala'iku sun zo sun gwagwabje shi, ba za a gani ba. In wanda ake gwabzan ne ba za a gani ba. A ce a birne wani arni, wani dalili ya sa a tono kabarin, ba za a ga komai ba. Amma ana yi ko ba a yi, za na yi. Ita kuma jahannama yadda wato nusus suka nuna, da aljanna da wuta, sai bayan an yi tashin kiyama ne za a kai ɗan aljanna aljanna, za a kai ɗan wuta wuta. Waɗannan abubuwan duk da ake kwatance aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yasa a mafarki ma ya gansu. Amma dukkan wani wanda ya yi saɓan Allah, ya yi kafirci ko ya yi abin nan kangararsa, in Allah ya yi zai shiga wuta, to sai alƙiyama ta tashi. Shi yasa ko Fir'auna Allah cewa ya annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, sai ya ce me? Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-'adab. Kaga wa yawma taqumu as-sa'a, sai ranar alkiyama ne za a ce Fir'auna ya shiga wutar, amma ana masa azabar kabari cikin ruwan da ya nutse, ana yi ta masa azaba a cikin sa, ba dare ba rana, shine guduwan wa ashiya. Allah ya ce amma ranar alkiyama sai a ce to a shigar da su azaba. Kaga sai ranar alkiyama. Shi yasa Allah ya ce yaqdumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sal wirdul mawrud. Ranar kiyama zai wuce, zai zo gaba, shi Fir'auna yana jan tawagarsa a baya, ya kutsa da su wuta. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Amma azabar kabari wannan wani abu ne na gaibi. Gaibi kuma in ba abin da Allah ya gaya maka ba, ba ka da wani abin da za ka iya tabbatar da shi. Ko da wani malami ne zai baka labarin gaibi, in dai ba Alkur'ani da sunna ya ɗauko ba, za ka yadda ba. Bare kafiri ya baka labarin gaibi. Rayuwar kabari ta gaibi ce, kuma ba za a fito daga kabarin nan ba sai alkiyama ta tashi. Wa nufiqa fi suri fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Qalu man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada Allah wa sadaqa al-mursalun, ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Allah ta'ala yake cewa wa nufiqa fi sur, lokacin da aka yi busa a ƙaho, busa ta biyu, fa idahum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Daga nan ne zaka gansu daga cikin kaburburansu suna kwarara zuwa ga ubangijinsu. Sai su ce man ba'athana min marqadina, waye ya tashe mu daga baccinmu? Ce to wannan shine abin da Allah mai rama yayi alkawari zai faru. Wannan shine abin da manzanni suka faɗa kuma sun yi gaskiya. Fadharhum yakhudu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Yawma yakhrujuna min al-ajdath sira'an ka'annahum ila nusubin yufidun.
Kaga ashe ranar alkiyama ake fitowa da kabari. Duk wani wanda ya mutu a cikin kabarinsa, in wanda za a ni'imta ne a kabarinsa yanzu ake masa ni'ima, ba a cikin wuta ba, bare a ce an hudo bangon jahannama wani ya jiyo karan mutane a cikin kabarinsu. Ba wanda kuma na san ana binnewa kilomita 14 a cikin kabarinsu. A cikin kabarinsu ake musu azaba. Wanda farkon wanda zai fito daga kabari shine wa? Shine ya rasu, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ce awwalu man tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamah, ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard yawm al-qiyamah. Nabi ce ni ne farkon wanda ƙasa za ta tsage in fito. Ashe kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda zai fito, shine farkon wanda zai fito. Saboda haka bai dace ba kowane abu ya zo, musamman abin da ya shafi gaibi, a ce wasu arna har a riƙa tsorata mutane da wannan. Wani malami ma da zai sa wa mutane wai ya zo da shi a kwamfuta, zai sa sai da ya yi wata barazana, ya ce to duk wanda yake da karyayyar zuciya, wanda yake da karaya, ya tashi ya fita, a fitar da mata, a fitar da yara, zai saka. Sai da ya tsorata jama'a sannan ya danna, kuma ni ban ji wani abin tsoro ba. Saboda haka wannan ba daidai ba ne a ta yaya tashi a matsayin wani abu hujja. Mu mun yadda akwai azabar kabari, tunda nasussuka sun nuna haka, ba wani abu ne da ake kukonto a kansa. Yace wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yasbahu fi an-nahri wa yulqamu al-hijara fa innahu akilu riba. Mutumin da ka zo ka samu yana ninkaya a cikin korama, wato korama ja korama kamar jini, ana jefa masa wato abin nan lomar dutse a bakinsa. Manzo Allah ya ce to maciyin riba ne, maciyin riba ne. Saboda azabar da za a riƙa masa a lahira kenan. Wa amma ar-rajulul karihul mar'at alladhi inda an-nari yahushuha wa yas'a hawlaha fa innahu malikun khazinu jahannam. Yace amma mutumin da yake mai mara kyan gani a da yake gaban wuta yana rura ta, yana kai kawo a daura da ita, ya ce wannan maliku ne, maliku ne mai tsaron wuta. An yi shi mummuna saboda kawai kamanninsa ma ta zama azaba ga 'yan wuta. Allah ka kiyashe mu. Wa amma ar-rajulu at-tawil alladhi fi ar-rawda, amma wannan dogon mutumin da yake cikin dausayi, fa innahu Ibrahim, annabi Ibrahim ne. Wa amma al-wildanu alladhi hawlahu, yaran da suke daura da shi, fa kullu mauludin mata ala al-fitra. Wa fi riwayat al-Barqani wulida ala al-fitra. Riwaya ta biyu tafi fitowa daidai. Shine dukkan wani wanda ya mutu, yaran da suke gefensa, dukkan wani wanda ya mutu akan fitra, akan musuluncinsa, wato bai girma ba ya zama kafiri, ko aka haife shi akan fitra. Faqala ba'dul muslimina, wani daga cikin sahabbai musulmi ya ce ya Rasulullah, wa auladul mushrikin, har ma da 'ya'yan mushrikai duk suna cikin wannan makaranta ta Annabi Ibrahim? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa auladul mushrikin, har su, har su. Wannan hukuncin lahira kenan. Wa amma alqaumul ladhina kanu shatrun minhum hasan, amma mutanen da ka gani rabin su da kyau, wa shatrun minhum qabih, rabin su kuma mummuna, fa innahum qaumun khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an tajawaza Allahu anhu. Su kuma mutane ne waɗanda suka gauraya aikin su mai kyau da mara kyau, to shine Allah ta'ala ya yafe musu. Shine aka ce su je su shiga cikin wannan korama su yi wanka, suna fitowa sai ga wannan munin da ke tattare da su ya tafi. Allah ta'ala ka yi mana da kyau, ka yafe mana, ka gafarta mana zunubanmu. Akwai ta'aziyya, akwai ɗan uwa na wannan majalisin da Allah ya yi wa rasuwa, shine Malam Ahmad Girka ko? Saboda haka dan Allah a sa shi a cikin addu'a, Allah ta'ala ya gafarta masa, yafe masa zunubansa, yafe masa kurakuransa, ya yalwata kabarinsa, ya haskaka masa shi, kuma ya kyautata namu zuwa. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.